Bidiyon mu ta yau tana da matuƙar amfani domin duk mai amfani da wayar iPhone ko yana amfani da iPad ko kuma MacBook kwamfuta na Apple. So wannan bidiyo tana da matuƙar amfani a gare shi. Apple sun yi umarni da cewar duk mai amfani da wayoyin nan, ma'ana duk mai amfani da kayansu, yanzu lokaci ne ya kamata a daidai wannan lokacin ka ya wajaba ka daure ka je ka yi updating ɗin wayarka zuwa iOS 15.6.1, ma'ana wannan latest version ɗin da kuke gani akan wannan wayar iPhone ɗin. So ya wajaba ka yi sauri ka updating ɗin wayarka domin Apple sun gano cewar akwai matsala na security da suka samu a cikin wayoyinsu na iPhone. Don haka sai suka saki security update, ma'ana wani tsari da zai tsare wayarka daga samun kowane kalan matsala. Don haka wannan bidiyon yana da matuƙar amfani idan kana da ɗan uwan da yake amfani da iPhone, ka daure ka gaggauta ka sharing ɗin bidiyon nan domin ya sani yadda ake updating. Da ka shiga setting, za ka shiga general, sai ka shiga about software ko software update za ka shiga. Kana shiga shikenan zai nuna ma idan ka yi updating, zai nuna ma wayarka up to date ne, ma'ana ka yi update. Idan ba kai ba ma zai nuna ma. Na gode, kar ku manta da subscribe da channel ɗina, ku share ɗin bidiyon nan, ku yi like ɗinta. Na gode, sai mun haɗu a bidiyo na gaba.